Allah da sirarsa da akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam. Saboda mai? Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar manzon Allah ga wanda yake sa ran sakamakon gidan lahira, yake ambatan Allah da yawa. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wanda yake sa ran sakamakon Allah da sakamakon ranar lahira, wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Wannan aya ta yi ta'aqubi da babbar sunnar manzan Allah: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi jami'i ahyanihi. Sai aya ta yi ta'aqubi, ta rufe da ambatan Allah da yawa, saboda a nuna mana yawan ambatan Allah shine sunnar manzan Allah kololuwa. Saboda haka idan mutum ya da'awa shi masoyin manzan Allah ne, shi mai bin sunnar manzan Allah ne, to akwai ma'aunai da yawa da za a gane shin mutum yana aiki da sunnar manzan Allah ko baya yi. Shi dai manzan Allah mai yawan zikiri ne. Saboda haka wanda aka gan shi yana ƙarancin zikiri, ko da musulmi ne, to ba mumini ba ne, domin zikiri na masu imani ne. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ambatan Allah yake a kowane lokaci, in ji sai da Aisha: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yadhkurullaha fi jami'i ahyanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a kowane lokaci. Manzon Allah ambatan Allah yake yi. To saboda haka ambatan manzan Allah kuma ambatan Allah ne. Idan mutum ya ambaci manzan Allah, ya ambaci Allah. Idan mutum ya sallama manzan Allah, ya sallama wa Allah. Hatta kai idan sahabbai suka yi hannu da manzan Allah, sai ka ji Allah yana cewa: innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗanda suke canfa da kai ya Rasulullahi, sai Allah ya kawo adatul hasari, yace inna ma yubayi'una Allah, kadai dai sun yi mubaya'a da Allah ne. To duka irin wannan guri na maulidin manzan Allah ake karanta mana siran manzan Allah. Ka ji tun daga maganar kuntu kanzan lam u'rab ɗin nan, daga nan za a ɗauko ma shi. Sa shebara da aka je yana cewa: fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladzina qad salamu. Fa awwalu khalqillahi, farkon halittar Allah, nuru Muhammadin, shine hasken manzan Allah. Wa halla li aslabil ladzina qad salamu, hasken manzan Allah ya dinga sauka a cikin tsatsannin waɗanda suka sallama wa Allah. Wato tun daga annabi Adamu zuwa Nana Hawwa'u, zuwa annabi Shisu, zuwa annabi Idrisu, har dai zuwa annabi Ibrahim, har zuwa annabi Ismaila. Tatawwara fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi qarnan muqaddasa. Tatawwara, manzan Allah yayi intiqali daga nan, daga nan, daga nan, har a zo maganar haihuwar manzan Allah. Ka ji aka haife shi Litinin, a kama maganar mai renansa, ka ji Halimatu Sadiya ce ko waɗanda suka shayar da shi, mahaifiyarsa ta shayar da shi wasu 'yan kwanaki, sannan su ba Asalamiya, sannan matayen da suka shayar da manzan Allah. A ƙarshe dai Nana Saida Halimatu Sadiya da zama da ita ci shayar da manzan Allah. Za mu ji har renan da ake talaucin cikin Bani Sa'ad, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa Allah ya musu arziki, saboda as'adin nasu ya zo cikin su. Daga nan lokacin da ta gama renansa, ya yi shekara 2, take jin tsoron ta dawo da manzan Allah gurin magabatansa saboda kada talauci ya dawo. Shine ya fara kanhu karhan wa kana ladaiha sauyan la yumallu anhu sawa'u. Wato ta rabu da sai na Rasulullahi tilas ne, domin ta yaya sha shekara 2, amma tana tsoron ta dawo da shi matsalar talauci ya dawo. Ta zo gurin Abdul Muttalib ta nema alfarma, tunda ta ba shi cikakken shekara 2 da Allah tabaraka ta'ala yake cewa: wal walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a. Ta shayar da shi, saboda haka aka ƙara mata shekara 2 Halimatu Sadiya. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya kawo hikimar a rabu, sai ya biyo ta cikin hikima. Daman shi Allah a kamar hakimi ne. Maza Allah yana ɗan shekara 4 sun fita kiwon dabbobi da shi da wato masu shekaru irin nasa na zahiri, irin nasa na zahiri, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai zahirinsa, akwai haƙiƙarsa. Haƙiƙanin manzon Allah babu wanda ya san haƙiƙanin manzon Allah. Muhammadu lam ya'rifuhu ghayru.
Kauni an hamla kauni. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san shi in ba Allah. Lam ya'rifu ghayru ilahihi, ba wanda ya san hakikanin manzon Allah sai Allah. Duk wanda ya ce ya san hakikanin manzon Allah, kamar yadda Uwaisul Qarni yake ga Sayyidina Umar, yana cewa antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, ku dai ba ku san Annabi Muhammad ba wallahi sai dai inuwa. To saboda haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 4, a sun fita kiwon dabbobi, mala'ika Jibrilu da Mika'ilu suka zo suka kama manzon Allah, suka kwantar da shi, suka fitar da raban shaiɗan. Fitar da raban shaiɗan ɗin nan wanda Imam al-Busiri yake cewa shuqqa an qalbihi wa kharaja minhu murghatan inda ghaslihi sawda'u. An tsaga ƙirjin manzon Allah a lokacin da suka fitar da wato tsoka a cikin ƙirjinsa, aka fitar da raban shaiɗan. Ma ma'ana bi hazzi shaytani? Me malamai suke maganar raban shaiɗan? Shin kana nufin shaiɗan zai hallaka manzon Allah? Hasha kallah. Annabi ya fi ƙarfin shaiɗan, domin ya ce kowane ɗan adam ana haɗo shi da shaiɗan ɗinsa, amma ni nawa ya musulunta a hannuna, in ji manzon Allah. Abinda malamai suke maganar rabon shaiɗan, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙin manzon Allah: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shin alam fa duk abin da ba Allah ba, kullu ma siwa Allah huwa alam. Duk abin da ba Allah ba shine alam. Ma'ana an cire kwalelan samun rahamar shaiɗan a cikin zuciyar manzon Allah. Da ba a cire kwalelan shaiɗan ba, da shaiɗan sai ya gama tsula rashin mutuncinsa, daga ƙarshe rahamar manzon Allah ta same shi shiga aljanna. Aka cire wannan rabon shaiɗan. Ƙananun yara a wannan lokaci suka dawo suna gaya wa Halimatu Sadiya, an kama Muhammadu Quraishi, an kama Muhammadu Quraishi. Halimatu Sadiya ta fita tana neman manzon Allah, ta tafi da wannan miji nata wanda ake kiransa Abu Kabash. Saboda haka suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canja launi, take tambayar sa, yace kin ji, kin ji yanda aka yi, wasu mutane ne guda biyu suka zo, ashe mala'ika Jibrilu ne. Saboda haka a lokacin Halimatu Sadiya ta fara jin tsoro, ta ɗauko manzon Allah ta dawo da shi gurin kakansa wanda ake kiransa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya mika manzon Allah gurin Sayyida Amina, ta ci gaba da kulawa da wannan ɗanata. Ta zo da ɗan da bai a taɓa haifar irinsa ba. Allazi lam yujad misluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qattu, manzon Allah kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a gurin mahaifiyarsa tun yana ɗan shekara 4, ta kula da shi ya kai shekara 6. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 6, akwai kakannin mahaifin manzon Allah, akhwalu Rasulullah, domin shi Abdulmutallib ɗan Hashimu, Hashimu wani mutum ne mai fatauci, kyakkyawan Balarabe. Ya tafi daga Makka zai tafi ainihin ƙasar Sham, sai biya ta Madina. Da ya je Madina, shi Hashimu sai ya ga wata mace wadda ta ƙayatar da shi a wajen aurenta. Sunan wannan mata Salma. Wannan mata Salma ita ce wadda ainihin Hashim ya aura, amma su ‘yan uwan wannan mata Salma sun ce ba za su ba da Salma ya tafi da ita Makka ba, sai dai ya barta a nan Madina a unguwar Bunin Najjar, ko kuma idan ta yi juna biyu ya kawo ta gabansu ta haihu. To alayi halin a nan ya zaunar da ita a Madina, kuma ya tafi zuwa fatauci, a nan yau fati shi Hashimu. Da ainihin Salma ta haihu, sai ta haifi wani jariri, kyakkyawan jariri wanda ya zo da furfura a kansa. Shi sa ake kiran Abdulmutallib wato Shaibatul Hamdi. Lokacin da aka haife shi da furfura, saboda haka shi ainihin Hashim ya riga ya rasu. Sai da ya kai shekaru sama da shekara 7, sai shi Mutallibu ɗan uwan Naufalu sai ya ji labarin akwai ɗan ɗan uwansu a garin Madina, ya je zai ɗauko shi. Har mahaifiyar Abdulmutallib Salma ba ta so ta ba da ainihin wato Abdulmutallib ba. Ya ce ai mu ƴaƴa ne na Makka, Ƙuraishawa, ƴaƴan Larabawa masu kiyaye ɗakin Allah, za mu kula da wannan ɗanmu ne. Saboda haka shi ainihin wato Mutallib sai ya ɗauko wannan mai suna wato Shaibatul Hamdi. Aka ce wannan ya aina ka samu wannan Kyakkyawan yaro, sai ya ce abdi, bawa na ne, shine Abdul Muttalib. To saboda haka Abdul Muttalib shine kakan manzon Allah. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdul Muttalib ya reni manzon Allah shekara 2. Bayan ya kai shekara 6, sai da Amina ta tafi da shi Madina dan ya ga waɗannan akhwala a nan unguwar Banin Najjar. Abin mamaki, Tubba'u na tsakiya, ba Tubba'u ula ba, Tubba'u na tsakiya, ya taɓa zuwa zai wuce da mutanensa ta garin Madina wanda ake kiranta Yasriba. Sai malaman cikin tafiya suka cewa nan ne haza muhajaru nabiyyu akhir zaman. Wannan garin da kake gani nan ne garin hijirar annabin ƙarshen zamani. Tubba'u ya rubuta wata wasiƙa ta kirari da yabo da sallamawa ga manzan Allah. Ya ce idan annabin ƙarshen zamani ya zo wannan gurin, a miƙa masa takardar nan ta gaisuwa. Wannan takardar sai zamana an gaje ta kabiran an kabirin a gidan su Abu Ayyub al-Ansari. Wasiƙar tana cikin gidan. Shi sa ko da manzon Allah ya hijira, da yake cewa da mutanensa na Madina su bar taguwarsa da uha fa innaha ma'amura, ku ƙyale wannan taguwa, a bar umarni ce, bata durkusa a ko ina ba sai a ƙofar gidan da wasiƙar gaisuwarsa take, a gidan su Abu Ayyub al-Ansari. Kuma Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid kenan, ya kasance wato da ya taguwar manzon Allah ta durkusa a ƙofar gidansa, ya fito a guje, ya ɗauki kaya shiga gida. Ana cewa ya tsaya, ya tsaya, ya ce a ni na samu babban bako. A nan manzon Allah ya sauka. Kuma yana daga cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani su tara ɗin nan, sahabbai guda tara da suka haddace Alƙur'ani a zamanin da Annabi yake raye kai da hayati, akwai Abu Ayyub al-Ansari. To na so koma dan baya kaɗan saboda babu lokaci. A lokacin manzo Allah yana ɗan shekara 6, ita sai da Amina ta shirya wannan balaguro, ta shirya wannan tattaki, sai ta tafi da ita da Baraka Ummu Aimana. Ita tana kan taguwa, Baraka Ummu Aimana tana kan taguwa daban. Annabi sallallahu alaihi wasallama Baraka tana riƙe da shi saboda ya gaje ta ne a gurin mahaifinsa. Saboda Allah ya kare manzon Allah a cikin maraicinsa, Allah ne ya tahammulin tarbiyyantar da manzon Allah. Wasu malaman tarihi sun ce a'a, sai da Amina da ita da Abdul Muttalib suka tafi, amma mafi ƙarfin magana sai da Amina ta yi wannan tafiya ne da ita da sai da Baraka Ummu Aiman. To bayan sun je Madina, sun kai manzon Allah cikin akhwaluhu, ƴaƴan ƴan uwan Salma ɗin nan. Ita Salma matar Hashim kuma mahaifiyar Abdul Muttalib. Kaga kenan manzon Allah ta tafi kunnanta ne, domin Abdullahi ne jikanta. Saboda haka manzon Allah ya ce wallahi tun yana ɗan shekara 6 ɗin nan, Yahudawan Madina su zagaya shi, su kewaya shi ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, sun ce haza nabiyyu akhir zaman. Wannan wallahi shine annabin ƙarshen zamani. Saboda su Yahudawa sun san siffar manzon Allah fiye da yadda suka san siffar ƴaƴansu da Abdullahi dan Salam. Allah ya ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi sun san siffar manzon Allah gaba da baya, babu canji, kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. Abdullahi dan Salam, farfesan nan na Taura, ya ce wallahi ni na san Muhammadu Rasulullahi kenan, ya ce fiye da yadda na san siffar ɗana, domin in ɗana ne matata za ta iya zuwa ta yi cuwa-cuwa ta kawo ɗan shi gogo, amma na san Muhammadu Rasulullahi babu canji. Kuma haka Allah ya ce Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة. هكذا مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. To haka Allah ya kawo siffar manzon Allah dalla dalla. Kai, ba ma siffar manzon Allah ba, hatta siffar sahabban manzon Allah, su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da sauran dukkanin sahabban manzon Allah. Allah ya kawo har siffar al'umman manzon Allah, amma duna sunan su a cikin littattafai. Saboda haka Yahudawa suka ga manzon Allah, saboda haka suna cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Saboda haka bayan an yi wannan dai ziyara, saboda ba fa da rami ba, taƙaice sun dawo, Allah ya karɓi ran mahaifiyar manzon Allah. Daman shi kan maraya ne tun yana wata 2 a ciki. Manzon Allah yana wata 2 a ciki kafin haife shi, saura wata 7 mahaifinsa ya rasu. Mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 6. Bayan sun dawo da ita da Baraka, su zo wani guri da ake kiransu Abuwa. A nan sai da Amina ta rasu, ta yi baitoci na hasashenta da hasken manzon Allah. Saboda dama ai Wa ma ra'atuhu min ajab aminatu hina nasab sababatan summa qatarab bi sajdatil mubtahili kama tadalla zuhru kama tara al-qasru laha wa hal al-qasru بسلم المجدل وقالت البحار وجفت الانهار من أجله والنار قد من خجل. Daga duk Badi bin Sirina ya kawo wannan. Saboda haka ta yi baitoci da yawa na alamun cewa manzo Allah shine annabin ƙarshen zamani, zan rasu amma an bato na zai wanzu ila yawmin qiyamati. Sai da Amina shine mamuni kaɗan daga cikin waɗannan baitoci. Bayan ta yi wafati, sai da Baraka Umma Aimana, wadda baiwa ce ta manzon Allah, kuma ita ce wadda ta sha bowalin nan na manzon Allah ta warke, kuma ita ce wadda manzon Allah bayan ya kai munzali ya aura mata, ya aura wa Zaidu ita. Zaidun nan dai wanda Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, wanda gaba ɗayan Alƙur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa min aljinnati wan nasi babu sunan wani sahabi na manzon Allah sai Zaidu. Saboda me? Saboda ya ci jarabawa. Shi ma maudu'i ne mai zaman kansa zai, amma dai ya ci jarabawa domin an hada shi da Zainab bint Jahsh. Annabi hada su suka yi aure, kuma da aure ya kare Allah ya aura manzon Allah Zainab bint Jahsh. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wani gurin kaji yana cewa wato ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin falamma qada Zaidun falamma qada Zaidun min hawa zaran zawwajnakaha. Auren da babu gora, babu alewa, ba san kira, ba liman, Allah ya ɗaura wa manzan Allah aure, sai manzan Allah wannan. Allah ya ba manzan Allah personality da cewa idan mace ta zo ta ce da manzan Allah, ya Rasulullahi, na baka kaina, sai Allah ya ce in dai ka karɓa kaga ta yi ma, ba za ni ma auren dole. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, amma fa in arada nabiyyu an yastankiha, in yana so, in baya so ya ƙyale shi. Haka Allah ke ga manzo Allah, baya masa dole. In arada nabiyyu an yastankiha, sai ce khalisatan lak, wannan personality ne naka kai kaɗai ya Rasulullahi, min dunil mu'minina. To ta Baraka Umma Aymanan can ita ta dawo da manzon Allah yana ɗan shekara 6. Sai waye zai karɓe shi? Sai Abdul Muttalib ya karɓe shi. Sai da ya kai shekara 8. Shi sa Allah ya nuna gwaninta a cikin surar da Allah ya kambama annabi. Duk surorin Alƙur'ani da ayoyi girman annabi ne da yaban annabi. Dan Shehu Ibrahim ya ce salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru majahullahu min al ji Shehu Ibrahim ya ce salli ala man Umaru lam yadrihi, Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar ma bai san shi ba. Salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi, tun mazahiru hasken manzon Allah ne, nurul akwanil mutakawwinatul adami, wasuwaru min nuri wasuwaru madahul lahu. Duk surorin Alqur'ani yaban manzon Allah suke, min ali, daga Allah. Saboda haka ita wato shi manzon Allah da ya zauna a gurin Abdul Muttalib shekara 2 yayi, yana ɗan shekara 8 Abdul Muttalib ya ce gagarin kuna, amma Abdul Muttalib ya kula da manzon Allah matuƙar kulawa, dan shi ma sai ake cewa la yakununa li ibni hadha shanu, wallahi wannan jikan nawa akwai magana, akwai magana. Ka san an ce juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To shi sayyidul wujudi ba ma daga Laraba ko Talata ko tun daga Asabar aka gano juma'a da za ta yi kyau, sayyidina Rasulullahi kenan. Saboda haka Abdul Muttalib ya rasu, kaga mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, Abdul Muttalib ya rasu kakansa. Gwaninta ce ta Allah da ya ce alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agana fa amma yatima fala taka. Saboda Allah ya nuna tsantsar gwaninta, annabi ya faɗa ya ce attabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Saboda da ya taso da makarimul akhlaq za a ce babansa ya iya re, mahaifiyarsa ta iya reno. A'a, da Allah sai ya tafiyar da su, ya mai da shi yatim, yatim wanda yake maraya. Amma a lugar Larabci ana kiran yatim ma da ainihin mufradi, fardun jauharun lam yuqassama kenan. Saboda haka waye karɓi manzon Allah? Abi Talib ne ya karɓi manzon Allah, shine suke uwa ɗaya uba ɗaya da Abdullahi mahaifin Sayyidina Ali, Abi Talib. Sai Fatimatu bint Asad ta karɓi renon annabi, wato matar Abi Talib ce, mahaifiyar Sayyidina Ali. Shi sa maza da yake kallon wannan Fatima mahaifiyar Sayyidina Ali yake cewa hazihi ummi ba'da ummi, wannan mahaifiya ta kenan bayan mahaifiyata ta haife ni. Shi sa lokacin da mahaifiyar Sayyidina Ali ta rasu, ita sai da Fatima bint Asad, manzo Allah ya ce dan an haƙa kabarinta kar a sa ta a ciki sai na zo. Da aka haƙa kabarin sai da Fatima mahaifiyar Sayyidina Aliyu, A fa a gane, Fadima sunan mahaifiyar Sayyidina Aliyu. Fadima sunan matar Sayyidina Aliyu, yar manzon Allah. Fadima sunan mahaifiyar Abdullahi dan Abdul Muttalib. Fadima sunan mahaifiyar Aminatu bint Wahab. Fawadim ne suka haɗu a gurin manzon Allah, suna da yawa. Sura ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a sa Fadima bint Asad sai ya zo. Annabi sai ya zo ya kwanta a ciki. Sai da ya kwanta a cikin kabarin mahaifiyarsa yana da ya fito, ce to a sa ta. Ah, to ai hadisi ne Imam Bukhari ya ce idan mutum ya mutu ana rufe shi, ana kawo masa manzon Allah cikin kabarin. Mala'iku su kalle su ce ma ta qulu fi hadha rajul. Hadisin nan ya tattaro mu'jiza ta manzon Allah, abun mamaki. Allah ya saka shi Ibrahim da alhairi. Yana fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramsuhu ramsul habib ramsul habib lil habib fil urfi ghayr mushkili. Sai da wujud ya ce duk mutumin da ya mutu yana kabari annabi ake kawowa, kuma ga annabin a cikin sahabbai, kuma ga annabi ta a cikin kabarurrukan duk wannan annabi nawa ne? Ɗaya ne. Shi kansa wani hadisi ya saka sallama manzo Allah kure shi kadai. Saboda haka ya shiga cikin kabarin ita sai da Fatima binta Asad kafin a sata. Kaga anan idan mala'iku suka zo, annabi ya zo, sai ce ke me kike a cikin wannan din kuma a ɗaki na bai gaba. Aisha Ibrahim ya ce wa mahama yus'al al-abdu fil qabri an kumu fa qul khadimi wasfalihi bika isbuyas. To saboda haka Abi Talib ya rasu, a Abdul Muttalib ya rasu, Abi Talib ya karɓi manzon Allah yana ɗan shekara 9. Za a yi fatauci, za ka tafi da manzon Allah, sai da Allah ya ambaci fatauci da ila fi Quraish ila fi murhilata shita'i wasayf. Tsakanin alam tara kaifa da li'ilafi maulidin manzon Allah ne tsantsa a wannan wurin. Shekara haihuwar manzon Allah Ahmad bin sai da Allah ya ambace ta, saura kwana 52 a haifin manzon Allah. Wannan sarki yazo zai ruguje Ka'aba, Allah ya ragargaza su. Ya kawo tsuntsaye daga sama, ya kawo abin da bature a kansa ya technology a jirgin da za a yi na yaƙi na mara matuƙi ko mai matuƙi, wato ɗairun ababila, ɗairun ababila ake kwaikwayo. Allah ya kawo wannan surar wa arsala alaihim tayran ababil tarmi a shekarar da aka yi manzon Allah ne. Sannan ita ne tana magana fataucin da ake da manzon Allah da al'adar Larabawa na fatauci, kuma sai ta kawo wani abu yanzu kowa mutum bai san komai ba, ta yi ila fi Quraish ila fi rihlata shita'i, rihlata shita'i wa sayf. Sai ce bal ya abudu rabb hadha albayt. Laraba Quraish su bauta wa ubangijin ɗakin nan dan su fa ganin girman ɗakin fiye da kowanne. Kamar sun tambayi waye ubangijin ɗaki, sai ya ce ga abu biyu: allazi at'amahum min ju'in, abinda Najeriya take nema kenan, wa amanahum min khawfin. Kaji Alqur'ani ya hada ma abu biyu rak. A yanzu fafutukar da ake a daina kidnapping, a daina yunwa, a daina waye, na ila fice aka yi bayanin a nan abin nan guda biyu. Ko mutum baya maulidi ko yana maulidi, ya san tsadan masara, ya san ta dawa, ya san ta gero, ya san ta shinkafa, ya san ta taliya, ya san ta komai. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ba na ba an yi wannan fatocin da shi na ɗan shekara 9, amma abu mamaki rahibul hira ya gan shi, yace wannan annabin ƙarshen zamani ya koma shi. Kuma aka dawo da manzon Allah ne. Manzon Allah ya daga nan ya kiwon tumakai dan a nuna mana mu yi sana'o'i, mu tsaya da kanmu, mu nemi na kanmu. Annabi ya nuna shi fa yubitu yutimuhu rabbuhu wa yasqihi, amma yana da iya yayi cinikayya ta harkar kiwon tumakai. Wannan dai za mu tsaya saboda yanayi, na tabbatar fasari aka yi mu, saboda an sana da mawalidi da yawa, kuma na gode ko da yake da gidanmu ne dama. Saboda haka Allah ya ƙara albarka a wannan gida. Shi Sheikh Malam Hassan, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya albarka zuri'arsa. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara ma karama da juriya da arziki dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ba mu zaman lafiya da ci gaba da arziki. Jihar na tamu ta Kano, duk waɗanda suke nufinta da sharri, Allah ya mana maganin su, ko ƙananu ko manya ko baƙaƙe ko farare ko gajeru ko dogwaye ko ma wane ne yake da ƙulle-ƙulle da murmura a cutar da Kano, Allah ya mana maganin sa. Wannan shine a dunkule, ba mun gaya ma wani ɓangare ko wani ɓangare ba. In dai sharri ake so a kullo mana, saboda gari ne na arziki a barko ha Kano, inji Shehu Usman bin Fodi.
Shi ko Shehu Ibrahim da ya ce ahlu Kano jazahumur rahmanu khairan jazaa'i fa humul ikhwanu qad sharibu min faidati tijani wa qad su'u bi akbar kizani. Wani gurin yana kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano sakanu. Saboda haka Allah zai kawo zaman lafiya cikin Kano da ma sauran jihohin mu na Najeriya da sauran Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu nasarori. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.